A yau ne burin Mama Aisha ya cika. Ta ce ɗanta Buhari ya saki matarsa Maryam ko kuma ta tsine masa albarka, kuma ya sake ta ɗin. Sai dai a lokacin da take koran Maryam ta tattara kayanta ta bar gidan, sai ta ji ɗanta Buhari ya ce, "Mama, ai mu ne za mu tattara kaya mu tafi mu bar gidan, domin kuwa nan gidanta ne ba nawa ba." Lamarin da ya ɗaure wa Mama Aisha kai kenan.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa Arewa Hausa Folktales Channel. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna subscribe.
Asalin labarin: Alhaji Buhari shahararren ɗan kasuwa ne da ke juya manyan shaguna a kasuwa. A lokacin da ya ga natsuwa ta yi masa yawa, sai ya shawarci matarsa Maryam cewa me zai hana ya ɗauko mahaifiyarsa da ƙanwarsa da ke ƙauye su dawo zama a gidan, tunda akwai wadatattun ɗakuna a cikin gidan. A can ƙauye su kaɗai suke zaune, in suka dawo nan har sa riga ɗebe mata kewa. Maryam cikin farin ciki ta amince, a ganinta mahaifiyar mijinta ai uwa ce a gare ta. Buhari ya ɗauko mahaifiyarsa Mama Aisha da ƙanwarsa Salima ya kawo gidan. Da farko dai komai ya fara tafiya daidai, har zuwa wani yammaci a lokacin da Mama Aisha suka cika sati guda a cikin gidan. Ta shigo falo ta tarar da Maryam a zaune tana kallo kuma tana latsa waya. Maryam ta yi saurin gaishe da ita, amma sai ji ta yi Mama Aisha ta ce, "Rufe min baki, zuwa ne na ja miki kunne kuma in faɗa miki. Duk wani makirci da ƙulle-ƙulle da asirin tsiya da kike yi wa ɗana, ƙarshensa ya zo tun da na shigo gidan nan. Wato an zo an samu waje. Na ji labarin a gidan nan ba kya aikin komai sai ci da ka sayarwa. Na ɗaya, girki ba ke kike yi ba, ba kya shara, ba kya wanke-wanke. To wai ma uwar me kike yi a cikin gidan nan tunda ba haihuwa kika yi ba?" Hankalin Maryam ya yi matuƙar tashi, amma sai bata mayarwa da Mama Aisha magana ba. Ta yi shiru ta sunkuyar da kai tana sauraron ta. Ita kuwa Mama Aisha sai ta ci gaba da cewa, "To bari ki ji, daga yau duk wani aikin gida da mace take yi ke za ki ringa yi, ba 'yan aiki ba. Don gaba ɗaya zan kori 'yan aikin gidan nan yanzu yanzu. Don tsiya 'yan aiki har biyu kike da shi, wato salon a talauta min ɗako." Maryam ta zata wasa Mama Aisha take, amma washe gari bayan Buhari ya tafi kasuwa, Mama Aisha ta tattara 'yan aikin gidan kaf ta kore su, kana kuma ta tilasta wa Maryam shiga kicin. Maryam ba ta saba da aiki ba, amma haka ta daure kuma ta cije ta hau aikin abinci. Da yamma lokacin da Buhari ya dawo daga kasuwa, shi da kanshi ya lura 'yan aikin gidan ba sa nan, gashi kuma ya ga Maryam a gajiye. Da ya tambayi ina 'yan aikin, Mama Aisha da kanta ta ce ita ta kore su, domin ba yadda za a yi ga matar gida a ce ba za ta yi komai ba sai kwanciya. Buhari ya nuna sam ba haka ba, a cewarsa Maryam ba ta saba yin aiki ba, komai na gidan 'yan aiki ne suke yi, ana biyan su duk wata. Mama Aisha ta ce, "Ai kaji, da alama yarinyar nan asiri ta yi ta shanye ka, amma tun da gani da asirinta na fi ƙarfinta wallahi. Kai ma wanda ta yi ma sai na kunce shi." Maryam na jin haka ta tashi ta wuce ɗaki ba ta ce komai ba. Buhari ya tashi zai bi ta, amma Mama Aisha ta yi saurin tsayar da shi tana faɗin, "Dawo ka zauna bi ta zaizai." A daren ranar sun je kwanciya, Buhari yake ba Maryam haƙuri yana faɗin kar ta damu, gobe zai lallaɓa Mama a dawo da 'yan aikin. Maryam ta ce idan ma ba ta yadda a dawo da su ba, babu komai, za ta ci gaba da yin aikin gidan. Haka suka kwanta kowa da abin da yake tunani. Washe gari da Buhari ya tunkari mahaifiyar tasa da batun dawo da 'yan aiki, cewa ta idan ya sake ya dawo da su sai ta ɗaga masa nono. Lamarin ba ƙaramin tayar da hankalin Buhari ya yi ba, don haka ya je ya ba Maryam haƙuri. Maryam ta ce babu komai, za ta ci gaba da yin aikin. Bayan kwana 2 Maryam na zaune a falo kamar kullum, sai ga Mama Aisha da tilin kayan wanki. Ta ajiye a gaban Maryam tana faɗin, "To 'yar zaman banza, ga aiki ya samu. Maza tashi ki je ki wanke kayan nan." Maryam ta dubi kayan sannan ta dubi Mama Aisha. Har za ta yi musu kuma sai ta tuna cewa Mama Aisha tamkar uwa take a gare ta. Abinda mahaifiyarta za ta saka ta ta yi, idan Mama Aisha ta saka ta dole ne ta yi shi ma. Don haka ta ɗauki kayan wankin ta je ta fara yi. A zuciyarta tana shan alwashin yin biyayya ga Mama Aisha har zuwa lokacin da za ta fara santa da kanta. Bayan an yi haka, kamar kullum kowane ƙarshen wata Buhari na yi wa Maryam sayayya, kayan sawa da kayan maƙulashe. A.
A wannan karon kuma sai ya haɗo har da na Mama Aisha da ƙanwarsa Salima. Ya iske su a falo yana murmushi ya miƙa wa kowa tashi ledar sayayyar da ya yo musu. Amma Mama Aisha da ta amshi tata ledar, ko buɗewa ba ta yi ba ta ajiye a gefe haɗe da cewa, "Salima, karɓo min leda hannunta in ga me aka kawo mata." Salima ta tashi ta karɓo leda daga hannun Maryam ta kai wa Mama Aisha. Ta buɗe tana faɗin, "Ah, Buhari, waɗannan atamfofi da kaza haka da kayan maƙulashe, duk ita kaɗai? Kar dai a ce duk bayan kwanaki haka kake siyo mata su." Buhari da Maryam suka kalli juna cikin mamaki. Mama Aisha kuwa ta ce ai dama kaya sun yi wa Maryam yawa, don haka waɗannan Salima za a bawa, kazar da sauran kayayyaki kuwa ita za ta ɗauka. A cewar ta duk sayayyar da yake wa Maryam ba a hayyacinsa yake ba, aikin asiri ne, so take ta talauta shi. Buhari ya fara yi mata mita yana faɗin hakan bai dace ba, amma sai Mama Aisha ta haushi da masifa har da faɗin ko zai ƙwatar mata ne. Duk da mahaifiyarsa ce amma ya san hakan bai dace ba. Bata san cewa da abin da yake taƙama da shi na Maryam ɗin ba ne. Har ya ɗaga baki zai faɗa mata sai Maryam ta yi saurin rufe mishi baki tana girgiza kai wai kar ya faɗi. Mama Aisha kuwa sai cewa take, da me za ka faɗa, ko so kake ka ce matarka ta fi uwarka ne? Haka dai Buhari ya yi shiru ran shi a matuƙar ɓace. A lokacin da suka koma ɗaki ya tambayi Maryam dalilin da ya sa ta hana ya faɗi wa mahaifiyar tasa matsayinta a wajensa, domin shagunansa baki ɗaya na Maryam ne. Haka zalika duk dukiyar da ya mallaka ta Maryam ce, ciki kuwa har da gidan nan da yake zaune. Amma mahaifiyarsa tana tunanin duk nashi ne. Maryam ta ce, so nake ta so ni don Allah, ta so ni don kyawawan halayena ba wai don abin da na mallaka na dukiya ba. Maryam ta ci gaba da cewa idan har ba zan iya sa mama ta so ni don kyawawan halayena ba, ai ina ga bai kamata ta so ni saboda abin da na mallaka ba. Don haka ina so kai ma alƙawarin ba za ka faɗa mata komai ba, ni kuma insha Allah zan sa ta so ni don kanta. Alhaji Buhari ba don ya so bai yi wa Maryam wannan alƙawarin. Maryam ta kwanta da tunani kala-kala tana shawara yadda za ta kyautata wa Mama Aisha ta so ta. Ashe ta yi kuskure. Domin kuwa a cikin 'yan kwanakin Maryam takan iya ƙoƙarinta duk safiya tana zuwa gaida Mama Aisha, sannan tana haɗa mata abincin kari. Hakanan tana tambaya idan akwai abin da take buƙata. Amma duk da haka Maryam ba ta tsira daga habaice-habaice da cin mutuncin Mama Aisha ba. Kullum idan ta tashi magana sai ta ce, babu abin da Maryam ke tsinanawa a gidan sai ci da kasayarwa. Saboda gorin haihuwa kuwa Maryam tun tana jurewa har ta fara shiga ɗaki tana kuka. Ta rasa gane laifin da ta yi wa Mama Aisha ta tsane ta har haka. Wata rana Maryam ba ta je gaishe da Mama Aisha ba, ba ta kai musu abincin kari ba kamar yadda ta saba. Mama Aisha ta tura Salima ta je ta kirayo mata Maryam. Amma da ta je sai ta tarar Buhari baya nan, ita kuwa Maryam tana kwance zazzaɓi ya rufe ta. Maryam ta ce ba za ta iya aikin komai ba, ba ta jin daɗin jikinta ne. Salima ta fara faɗin, ƙaryar banza, wato dai yau son jikinki ne ya motsa. To wallahi tun wuri ki tashi ki shiga kicin ki yi mana abinci, in ba haka ba ke da mama ne. Ta juya ta fice daga cikin ɗakin. Maryam kuwa zuciyarta sai bugun uku uku take. Ai kuwa ba a jima ba ta fara jiyo hayaniyar Mama Aisha tun daga falo. Ko da ta shigo Maryam ta gaishe ta, Mama Aisha ba ta ansa ba sai cewa ta yi, ba na son iskanci, maza tashi ki yi mana abinci, ko so kike ki kashe mu da yunwa 'yar baƙin ciki. Maryam babu bayanin da bata yi wa Mama Aisha ba amma ta ƙi fahimta. Dole suka tasa Maryam ta tashi ta nufi kicin domin yi musu abinci. Ai kuwa bayan ta gama abincin zazzaɓi mai zafi ya sake rufe ta. Buhari ne ya dawo gida jin yana ta kiran Maryam ba ta ɗauka ba. Ai kuwa ko da ya ga halin da take ciki, cikin gaggawa ya ɗauke ta zuwa asibiti. Sai dai tuni Mama Aisha ta shiga mota ta sa direba ya bi bayansu zuwa asibitin. Maimakon Mama Aisha ta taya Alhaji Buhari jinya, amma sai ta tada masifa tana faɗin wallahi sai ya saki Maryam saboda ragwancinta ya yi yawa. A cewarta wannan ɗan zazzaɓin bai kamata ya kwantar da ita ba. Alhaji Buhari ya yi ta rarrashin Mama Aisha amma ta ƙi fahimta, sai surfa masifa take. Da ƙyar dai ya samu ta aminta aka mayar da ita gida, amma tana kan bakanta sai ya saki Maryam. Masu kallo, ita fa Mama Aisha bata san duk dukiyar da ɗan nata yake taƙama da ita ta Maryam ce ba. Shin me zai faru idan Buhari ya saki Maryam kenan?
Mu haɗu a kashi na biyu kuma na ƙarshe a cikin wannan labarin. Ku ci gaba da yin subscribe channel ɗin mai suna Arewa Hausa Folktales. Haka zalika za ku iya duba wasu labaran duk da a cikin channel ɗin namu. A yanzu dai nake cewa bisalam, sai mun haɗu a kashi na biyu.